Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaida shehanai da sharifai da ainihin malamai, sannan muna gaisuwa ga dukkan musulmai baki ɗaya wanda suke bibiyan mu, suke amfanuwa da ainihin taimako da muke bayarwa insha Allah ta'ala. Yau ma ga mu ɗauke da wani sirri na zoben Shamsiya Ilu, wanda yawanci za ga mutane da yawa, musamman daga cikin almajirai, sun san sirrin, amma da yawa wasu suna jarraba shi baya yi, da yawa wasu suna jarraba shi baya yi. Shine nace yau bari kawo shi da kuma yi takaitaccen bayani insha Allah akan shi. To na farko, kafin nan na yi bayanin, barin ba da sirrin yanda ake aiki da shi zobben tukunna da haɗa shi insha Allah ta'ala. Kafin nan na yi bayanin yadda za a bi dokokin shi insha Allah ta'ala, to za a ga biyan buƙata. Na farko, shi wannan zobe ne na Shamsiya Ilu, wato wani rauhani ne ana kiran shi Shamsiya Ilu. Ana rubuta wani baiti, za a ga baitin zan rubuta shi a wurin da ake comment, wurin da ake rubuta comment zan rubuta baitin a wurin. Duk wanda yake neman baitin to ya duba gun da ake comment, farkon comment, to zai ga baitin na rubuta shi a wurin insha Allah ta'ala. To wannan baitin shine ake rubutawa da kuma hatimin. Idan ka rubuta baitin da hatimin, to sai ka saka zobe a cikin takardar da ka rubuta baiti da hatimi, sai ka naɗe laya. Amma zoben azurfa mai kyau za ka samu, zoben azurfa mai kyau za ka samu ka sa a cikin takardar, sai ka sa kafur. Yawa, idan ka sa zoben a ciki sai ka sa kafur. Kuma kafur ɗin da ake sawan ba irin kafur ɗin da kowa ya sani bane. In ka je wurin shagon 'yan asararu ka ce su baka kafuru na aikin asararu, to za su baka shi. To irin wannan kafur ɗin za ka sa a cikin takarda. Idan ka sa ka naɗe shi kamar laya, sai ka kai shi cikin shuri. Idan kai cikin shuri, sai ka bar shi ya kwana 3. Idan ya kwana 3, sai ka ɗauko. Idan ka ɗauko shi, sai ka ainihin sanya shi a hannunka a yatsan dama, babban yatsa. To insha Allah ta'ala, duk abin da zai same ka zaka ji an ma magana baka san wanda ya ma ba. Misali, idan aka yi maka asiri a cikin abinci haka aka baka, misali aka ma asiri a cikin abinci aka baka ka ci, to zaka ji an ce ma karkaci, to lalle karkaci wannan abinci. Haka ma idan za ka yi tafiya ne, ko za ka yi tafiya za ka hau mota, to in za ta yi haɗari za a samu matsala, za a ce ma karkaci. Ko hanya za ka bi akwai damuwa da yan fashi, za ka ji an ce ma karkaje. In motar ne ma za ka ji an ce ma kar ka hau. To duk wani abun ƙi da ba ka so ya same ka insha Allah ta'ala, to idan ka yi amfani, idan zoben nan na ka haɗa shi da kyau yana tare da kai, to za ka ji amma magana kar ka yi aiki abun ɗin. To in ka ji haka, to sai ka bari. Kuma yan uwa, bayanin abun da nake so na yi shine, na farko, shi lamari na rauhanai suna son mutum ne mai tsarki, mai yawan zama da tsarki, baya da yawan najasa. Na farko kenan, don wasu da yawa za ga sun haɗa zoben baya yi. To matsalan haka ake samu, kasance kana da tsarki. Kuma ana buga shi hatimin ma akan zobe, yana buga hatimin akan zobe, shi wannan baitin kuma shi ma a rubuta shi a ƙasan zoben, ko kuma a kewaye hatimin. Bayan an buga hatimin akan zoben azurfa kenan, sai a kewaye da baitin. Sannan ya zama kana da yawan riƙe tsarki, ko kai liman ne ko mai aikin almajiranci, to ya zama kana da riko da tsarki. To insha Allah ta'ala, duk abun da zai same ka zaka ji Shamsa ya ilimi ya ce maka karkari, in dai abun zai jawo ma matsala. To wannan sirri mai kyau ne kuma mujarrabi, saboda yanayin mutane ne yasa yawanci za ga ana yi baya yi, ana yi baya tashi. To insha Allah aka bi wannan dokan, za a yi mamaki sosai wallahi. Za ga duk abun da za ka yi, in dai zai ja ma matsala a rayuwanka, za a ce ma kar ka yi. Sannan na farko, ba a so ka shiga da zoben bayan gida. Kuma Kar ka yawaita zuwa wurin najasa da shi. Sannan za ka kwanta bacci, ka cire zoben ka ajiye shi a wuri mai kyau. Yauwa, sannan ka tashi sai ka yi wanka, ka gama duk shirinka, ka sa shi. Za ka tafi wurin aikinka ko wani wuri, sai ka sa. Kuma in ka je ka kula sosai, kar ka dinga yawan abu na irin abun da ya shafi fasikanci ko abun da ya shafi mace haka, ko kana taɓa ta, kar ka yadda kana yi in dai zoben nan yana hannunka, insha Allah ta'ala. To in dai aka bi dokokin kamar yadda na faɗa, to za a ga biyan buƙata da kyau. Wallahi duk abun da za ka yi in dai babu kyau, za ka ji an ce ma kar ka yi. Wannan sirrin mujarrabi ne, mujarrabi ne, mujarrabi ne, insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya sa kowa ma in ya dace. Kuma son samu a rubuta ma zobben, a rubuta ma hatimi akan zobbe, a rubuta ma, to sai ka sake kuma rubuta shi a takardan, sai ka sa zobben a ciki da kafurin, sai kai gidan, sai kai laya, kai gidan, sai kai shi shuri, ka tona cikin shuri, ka binne shi ya kai kwana 3, sai ka zo ka cire ka tafi da shi, insha Allah. Kuma a yi a hankali, a bi a dokokin abun. Kuma za a yi aikin zobben ya zama an yi shi a tsaro, a nitse, ba hayaniya, babu mutane, kuma a yi shi a sa'a mai kyau ko ran Lahadi. Amma in dai fa ana aka yi abun da babu lura da nutsuwa, to in ka je ka sa shi a shurin nan, ba za ka gan shi ba, sun ɗauki kayan su, insha Allah ta'ala. A kiyaye sosai. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, masha Allah.